Bayan jinya ta rashin lafiya da kuma rashin kyakkyawan makwanci da shugaba Mohamed Bazoum ke ciki, a yau likitan shugaba Mohamed Bazoum ya samu damar ganawa da shi a inda ake tsare da shi a ƙarƙashin ƙasa a fadar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce likitansa ya kai masa ziyara domin duba lafiyarsa. Kazalika kamfanin dillancin labaran Faransa ya kuma bayyana cewa likitan ya yi wa Mr. Bazoum da matarsa da ɗansa guzurin abincin gargajiya da shugaban ya fi so a inda suke tsare da shi. Baya ga abinci da suka ƙunshi ganyayyaki da likitan ya kai wa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, ya kuma kai masa magunguna. Likitan ya kuma nuna damuwa kan yanayin wurin da ake tsare da Bazoum a wani ɗakin ƙarƙashin ƙasa da ke fadar shugaban ƙasa a birnin Yamai, inda ko wutar lantarki babu, sannan babu makwanci mai kyau. Ga yanayin da shugaba Mohamed Bazoum ke ciki, yanayi ne da ya cancanci a tausaya masa domin baya samun abinci ingantacce, sannan baya samun isasshen abinci. A wani rahoton ma an ce ɗanyen shinkafa da taliya yake iya ci a kowace rana. Sojojin dai na tsare da Bazoum Mohamed da iyalansa da kuma ɗansa mai shekara 20, kuma tun bayan da suka ƙwaci mulki a hannunsa a ranar 20 ga watan Yuli suke tsare da shi da matarsa da kuma ɗan nasa. Ƙasashen duniya, ciki har da Amerika da Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya, na ci gaba da nuna damuwa game da lafiyar zaɓaɓɓen shugaban ƙasar da kuma lafiyar iyalin nasa. Tuni dai hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rahotannin da ake ruwaitowa kan yanayin da ake tsare da Mohamed Bazoum sun saɓa wa dokokinta na kare haƙƙin ɗan adam. Haka zalika rahotannin da ake yaɗawa na cewa shugaba Mohamed Bazoum na cin ɗanyar taliya da shinkafa ɗanya abu ne da ya kamata a tausaya wa shugaba Mohamed Bazoum. Haka zalika masharhanta dai na ganin matsin lamba ga sojojin na Nijar ne ya sa suka bari likitan Bazoum Mohamed ya je ya gansa, da kuma irin halin rashin lafiya da Mohamed Bazoum da ɗan nasa ke ciki. Wannan shine babban dalilin da ya sa likitoci suka samu ganinsa a yau. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙarfafi lafiyar Mohamed Bazoum ya kuma daidaita tsakani da sojoji. Ubangiji Allah ya zaunar da Nijar lafiya, ya haɗa kawunansu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin. Wannan rahoto mun same shi ne daga shafin BBC Hausa wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta.